Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa.
Akalla mutane huɗu ne suka mutu yayin da wasu shida suka jikkata a wani hatsari da ya rutsa da wasu motocin kasuwanci a hanyar Sokoto zuwa Illela. Rahotanni daga jihar Zamfara a Najeriya na cewa ƙasurgumin ɗan fashin dajin nan da aka fi sani da suna Bello Turji ya saki wasu gwamman mutane da suka daɗe suna tsare a hannunsa. Wata matashiya 'yar shekara 38 mai fafutukar ganin ci gaban matasa, Khadija Okunnu Lamidi, ta zama mace ta farko da ta bayyana sha'awarta ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Idan labaran ya tsallaka ƙetare, Shugaba Ibrahim Raisi na Iran ya sha alwashin ɗaukar fansa kan tsohon shugaban Amurka Donald Trump game da kisan babban kwamandan askawan sojin juyin juya halin ƙasar Qasim Soleimani a shekarar 2020. Ƙarshen takaitattun labaran kenan da ya zo muku daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacin da na karanto muku labaran nake cewa mu huta lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.